Yanzu kamar hadisin Ummu Haram, kamar hadisin fitsari a tsaye. Ai kaga mai magana yana ta nuna cewa wannan al'ada ce ta Larabawa. Muna da bambancin al'adu ko mu a tsakaninmu cikin ƙabilu. Wani abin al'ada ta suwa ne daidai ne, wani abin ba daidai ba ne. A ƙabila kaza abu ne mai kyau, a ƙabila kaza abu ne mara kyau. Yana ta so ya nuna wannan cewa a wajen Larabawa waɗannan abubba ba wani abu ba ne, al'ada ce. Mu ne a wajen mu yake wani abu. Da kada mu hukunta abin da al'adarmu, mu kalli abin da al'adar su can. To muna ƙalubalantar duk mai wannan gurɓataccen tunanin. Da farko dai ya tuna fa akan wa ake magana. Ana magana ne akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana magana akan wanda duk wani ma'auni, ba ma'aunin al'ada ba, kowane irin ma'auni ne in ka ɗauko shi ka gwada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu kyakkyawar ɗabi'a da hali na gari da tada da dukkanin sifa ta cika tana komawa ne zuwa gare shi. A kowane ma'auni manzo Allah cikakke ne, ba tawaye ba ne. Tawaya ba taɓa shafar manzo Allah ba. Manzo Allah bai taɓa yin wani abu wanda zai zamto a wajen wani al'umma daidai, wajen wasu ba daidai ba. Shi rahmatan ne lil alamina, manzo ne ga kowa da kowa.